Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta kashi na 35. I love you so much, Nur. Love you too. Ki saka min wannan riga kafin in dawo. Wace? Ta tambaya girar ta biyu na ɗagewa waje guda, alamun bata gane ba. Wadda ba sai na sha wuya ba. Dariyar da ta kyalkyale da ita ta katse sauran maganganunsa. Ya yi shiru yana juya biran da ke hannunsa da nasa guntun murmushin shi ma. Da gaske nake. Sai ta girgiza kanta, sannan ta ce, "Kar ka damu. Za ka so wadda zan saka fiye da wadda kake tunani ma." Ya girgiza kansa a lokaci guda. The day is rough, baby girl, and you are making me go crazy. Ranar yau sai a hankali, baby don, kuma kina ƙara rikita ni. Amina ta cije leɓanta a hankali tana murmushi, kuma sanin halinsa da abin da zai iya faɗa a gaba, ya sa ta yi saurin masa sallama. Wayar tasa ta ƙare da hakan. A daidai lokacin da Ma'aruf ya sauke waya daga kunnensa, daidai lokacin da Faruk ya tsaya a gabansa yana miƙo masa takardar da ke hannunsa. Kuma murmushin da ke kan fuskarsa shi ne abu na farko da ya fara shaida Ma'aruf ɗin abin da bai furta ba. Mun same shi, Ma'aruf, ga adres ɗin nan, ka shirya mu tafi. Kowaye wannan awalin yau dubinsa ta cika. Motoci guda huɗu za ka fara gani a ƙofar gidan, kafin idanunka su lura da cewar mota guda ɗaya a buɗe take, haɗe da mukullanta a jikinta. Dan a lokacin da suka tsaya, tunanin Ma'aruf da duk wata nutsuwarsa ta yi ƙaura daga cikin kansa. Fatansa kawai shine su samu mutumin da suka zo nema a cikin gidan nan, Awwalu. Nan ma baya nan. 'Yan sanda na ƙarshe da suka dawo daga bayan gidan suka faɗa suna shigowa cikin falon, inda dukkaninsu ke tsaye. Sun duba ko'ina a cikin gidan. Kuma hasashen Ma'aruf na cewar babu mutum a gidan, tun sanda ya tako kafarsa ciki shine ya tabbata. Babu kowa, babu kowa a cikin gidan nan, banda shatin tayoyin mota da suka tayar a cikin ƙasar waje ta compound ɗin gidan. Shatin da 'yan sandan suka tabbatar da cewa bai daɗe ba, babu daɗewa da fitar motocin a gidan. Bai san lokacin da ya baya ba, ya zauna akan kujerar da ke cikin falon, yayin da hayaniyar 'yan sanda da kuma sauran mutanen da suka zo da su ta tafi kan wata jaka da suka tsinta a cikin falon. Wata jaka da babu komai sai tarin wasu CDs da kuma kwamfuta guda ɗaya. Yana jin abin da suke faɗa. Yana jin suna faɗin cewa kayan ba ƙaramin kadara ba ce, za ta iya kai su ga abin da suke nema. Amma shi ba nan ne a ransa ba. Ba haka ya so ba, ba kuma hakan ya fata ba. Burinsa ya ga kowaye wannan awalin. Burinsa ya ga fuskarsa, ya ga waye shi, ya ga waye wanda ya daɗe yana cutar da su a duniyan nan, ya kuma san dalili. So yake tambaye shi me suka yi masa, me suka yi masa shi da mahaifinsa da ya ɗauki aniyar tarwatsa su. Wani irin laifi suka yi, ko kuma ta yaya suka cutar da rayuwarsa da yake ɓata lokacinsa yana sadaukar da dukiyarsa da fasaharsa don ganin ƙarshen su. Abin da yake so a wani lokacin kenan. So yake riƙe wuyansa a cikin hannayensa, ya tambaye shi me suka yi masa. So yake ya dake shi, ya mare shi, ya naushe shi, har sai ya ga haƙwaransa sun biyo jini suna fitowa. Kusan duka CDs ɗin are write protected, sai mun je ofis zan iya aiki a kansu. Cewar wani a cikin 'yan sandan nan yana ƙoƙarin danne-danne a cikin kwamfuta da ke hannunsa bayan ya gwada CD guda ɗaya a ciki. Kuma bayan hakan, yana jin mutum biyu da suka buɗe kwamfuta hannunsa suna faɗin ita ma a kulle take da password. Wayarsa ta yi ƙara a lokacin. Ya zaro ta a hankali daga cikin aljihunsa. Ishak ne. Bi kana ina? Tun ɗazu nake kiran wayarka ta ƙi shiga. Ga na zo airport ɗauka Abdurrahim. Ka manta ko? Sai kawai ya cusa hannunsa gaba ɗaya a cikin gashin kansa. Wallahi na manta, Ishak. Ina nan ne ina wani aikin. Amma bari mu gani. Maybe kafin jirgin nasa ya sauka I'll be there. Ishak da ke zaune a cikin motarsa a harabar filin airport ɗin ya gyaɗa kansa. Ka yi ƙoƙari don Allah, Ma'aruf. Don kafin na fito, Baffa ya yi faɗan me yasa baka gida bayan ka sani. Ya sake gyaɗa kansa a lokacin da Faruk da ke tsaye tare da wani ɗan sanda ya matso daidai inda yake zaune. Zan zo yanzu insha Allah, bari mu kammala. Kuma da haka wayar tasu ta ƙare. Ya sauke ta sanda Faruk ɗin ke cewa, "Kar ka damu Ma'aruf, za mu samu wani abu a cikin wannan kayan insha Allah. Kuma za su saka security, daga yanzu za a saka ido akan gidan nan 24/7. We are close to finding them insha Allah. Abin da dukkaninsu ba su sani ba shine amsa da suke nema a yanzu tare da mabuɗin da zai buɗe komai ya kuma kawo ƙarshen komai ɗin yana dab da taka ƙasar Najeriya. ₦9 miliyan. Muryar mutumin ta furta a hankali yana kallon wanda ke gabansa. A zaune yake akan doguwar kujerar da ta cika kusan rabi na ɗakin. Dan bayan ta miƙe, ta zagayo ta ɓari ɗaya cikin wani shape mai kama da C. Kalar ta milk ce, kamar yadda tattausan kafet ɗin da aka baje a ɗakin yake. Akwai labulaye da suke kalar brown, kalar da ta dace da fentin ɗakin.
Da kuma sauran kayan furnitures ɗin da kyawunsu ke ƙara haska haɗuwar ɗakin. Mutumin na zaune ne daga shi sai gajeren wando da kuma wata yaloluwar t-shirt, yayin da teburin gabansa ke cike da kwalabe da kuma ƙulle-ƙullen da ba sai an tona ba. Kowane mai hankali zai san cewa abubuwa ne da ya kamata a liƙa masa ayar tambaya. ₦9 miliyan ba wasa ba ne. Mutumin ya sake faɗa yana ɗora ƙafafunsa duka biyu akan teburin da ke gabansa, wanda haka ya sa wasu abubuwan da ke kan teburin suka faɗi. Auwalu da ke zaune daga can ƙarshen ɗakin, hannuwansa da ƙafafunsa duka a ɗaure, idanunsa suka bi kayan da suka faɗi, sannan ya sake dawo da su kan mutumin. Mun yi yarjejeniya da kai Auwalu, ka sani, na san ka, kuma ka san ba a cin kuɗina a kwana lafiya. Ya faɗi haka, sannan ya ɗago daga kishingiɗar da ya yi. A gefensa katunan bankin Auwalu ne wanda suka samu a cikin walet ɗinsa. Ya ɗebo su guda uku sannan ya watso su. Suka taho tun daga inda yake zaune har zuwa kan fuskar Awalin kafin suka tarwatse a jikinsa. Babu komai a cikin waɗannan akaunt ɗin. Mun duba gidanka ma babu ko sisi. Mutumin ya haɗe hannayensa biyu, sannan ya ce, ba na son taɓa ka Auwalu, ka sani. Ka san wannan ne dalilin da ya sa na ɗaga maka ƙafa tsawon watanni. Ka san wannan ne dalilin da ya sa na daɗe da yi maka shiru. Kuma ka san shine dalilin da ya sa ni da kai muke kallon juna a yanzu. Ya kai idanunsa kan agogon da ke manne a can saman ɗakin, sannan ya ce, zuwa nan da ƙarfe 6 za ka iya zama tarihi Auwalu. Don zan gwammace in kashe ka, da a ce ni da kai mun ci gaba da rayuwa a duniyan nan, kuma babu kuɗi na a tsakaninmu. Ya kai ƙarshe a lokacin da Awalin ke ƙoƙarin gyara zamansa, da duk abin da ya faɗa gaskiya ne ya sani. Ɗan Taro abokin hulɗarsa ne da suka daɗe suna harkar cinikayya tare. A yanzu kuɗin da yake faɗa miliyan 9, kuɗin wasu kayayyaki ne da ya karɓa a wajensa, ya aika wa ƙaninsa da ke can garinsu don ya fara kasuwanci. Kuma ba wai ya hana shi saboda wani dalili ba ne, bai bayar ba ne saboda ya manta. A kwanaki biyun nan da al'amarinsa da na Kilishi ke cakuɗewa, ƙwaƙwalwarsa ta manta da tarin abubuwan da bai san lissafinsu ba. Lokacin da mutanen Ɗan Taro suka shiga gidansa, yanayin shigar kayansu da yadda suka rufe fuskarsu, ya ba shi tunanin cewa mutanen Kilishi ne, don wannan ne kaɗai tunaninsa a yanzu. Abin da yake gujewa kawai kenan. Ya gansu ne da tunanin ire-iren mutanen da ya taɓa haɗa ta da su, wanda suka kashe Jamal. Sai a lokacin da ruwan da aka watsa fuskar shi ya farkar da shi daga suman da ya yi, ya buɗe idanunsa akan Ɗan Taro da kuma yaransa. Sannan ya fahimci cewa zaren ƙaddarar tasa da saura bai kai ƙarshe ba har yanzu. Yana da lissafin wasu kwanaki kafin a zo gaɓa da sa'ar tasa da ya daɗe yana tarawa za ta ƙare. Dan ya riga ya sallama a yanzu, dan da har bai samu abin da zai bashi yadda Hajiya Salamatu ba, shikenan duk wani shiri da kuma fatansa ya ƙare. Dan a tsarinsa, yana so ya amfani da Hajiya Salamatun ne su ɓoye laifinsa wajen tona Kilishi asiri. Amma tun da ba shi da wani mataimaki a yanzu, to ya san babu ta yadda za a je ya tunkari iyalan Bakori don tona Kilishi asiri ba tare da ya bankaɗa nasa ba shi ma. Da haka fatansa kawai shine ya bar garin Kano a yanzu, ya yi nisa da arewa ma gaba ɗaya, ya tafi inda ko ‘'yan uwansa ba za su sani ba. Idan ya so, da ya samu lokaci sai ya zauna ya gyara waɗannan CDs ɗin da ya daɗe yana rikodin ɗin muryar Kilishi a ciki. Ya cire duk inda ta ambaci sunansa da kuma muryarsa. Idan ya haka, sai ya tura Ma'aruf daga nan inda yake, ya tona Kilishi asiri ba tare da kowa ya san shi ba. Idan ya so duk binciken da za a yi, idan ba su gano shi ba, za a ƙaryata ta ne a ɗora laifin a kanta ita kaɗai. Don haka a yanzu da Ɗan Taro ya kama shi, zai yi amfani da wannan damar ne kawai ya kwana 2 a wajensa. Zai bari su riƙe shi ne har zuwa lokacin da hankalin Kilishi zai karkata daga kansa, don ya san Ɗan Taro ƙarya yake, ba iya kashe shi zai yi ba. Shi ɗan kasuwa ne kawai mugu, amma muguntarsa bata tsallake wani geji ba. Babban tashin hankalinsa kawai a yanzu shine wannan jakar da ya rasa. Tunaninsa dama duk wani lissafinsa suna kanta ne, don idan har ya rasa ta, bai san me ya kamata ba a rayuwarsa. Duk wani tanadi da ma kuma nadamarsa za su tashi ne a banza. Don haka a lokaci guda da Ɗan Taro ya watsa masa wannan katuna a fuskarsa, a lokaci guda wata dabara ta haska a cikin kansa. Dabarar da ya san ba makawa ita ce kaɗai hanyar mafitarsa a yanzu, hanyar da zai tseratar da kansa. Ka yi haƙuri Ɗan Taro, ya faɗi kai tsaye yana kallonsa. Wallahi ban yi niyyar cutar ka ba, kuma ba guduwa nake shirin yi ba. Kawai kwana 2 na shiga wani al'amari da ya ɗauke nutsuwata ne daga kaina, shi yasa na manta. Amma yanzu za ka samu kuɗinka. Waɗannan ƙananan account ne da katunansu ma sun daɗe da lalacewa. Akwai wanda nake ajiyar kuɗi masu yawa a ciki, su kusan duka dukiyata ma suna cikinsu ne. Amma na bar su a cikin jakar da ke hannuna lokacin da suka bige ni. Ku duba ciki za ku gani. Ɗan Taro ya kalle shi tsawon lokaci. Ya kalle shi sosai yana nazarinsa. Sai kawai ya murza yatsunsa guda biyu a iska suka fitar da wata ƙara ba mai yawa ba.
Amma duk da ƙarancinta, a lokaci guda ƙofar falon ta buɗe. Wani ƙaton mutum ya shigo. Awali ya gane shi a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka kamo shi. Bambancin kawai shine a lokacin fuskarsa a rufe take, a yanzu kuma a buɗe take. Ɗan Taro ya nuna shi kafin ya ce da mutumin, "Kun ga jaka a hannunsa?" "Eh yallaɓai, mun ga jaka, amma babu komai a ciki sai wasu kaset, don haka ba mu taho da ita ba. Ku koma gidan ku ɗauko ta." Ya faɗa hakan yana katse sauran bayanin mutumin kai tsaye, wanda ya saurin gyaɗa kansa sannan ya ce, "Yanzu ko yallaɓai." Da haka ya juya ya fita. Dan Taro ya sake juya ya kalli Awalin, idanunsa a kansa ya ce, "Wannan gidan gona ta ne Awalu. A bayan gari muke. Don haka idan har na gane cewa ƙarya ka min, ka sani cewa zan iya maka duk abin da na ga dama a nan in gama, ba tare da ka samu mai taimakon ka ba." Awalu ya gyaɗa kansa. "Babu dalilin da zai sa in maka ƙarya ɗan Taro. Ka yarda da ni, idan har an samu wannan jakar baka da matsala." Sai dai abin daga shi har Awalin ba su sani ba shine matsalar da yake faɗa kuma matsalar da kowannensu ke gujewa tana dab da taka ƙasar Najeriya a lokacin. Waya da ke hannun Kilishi ta katse a karo na ba adadi da take dana lamba tana katsewa. Idan ta ya sauka akan tanadin da ta gama yi akan Awalu. Tanadin da ya zo a safiyar yau da aka kawo mata har airport ta je ta karɓa. A cikin kwali yake a rufe. Amma duk da haka sai da ta ba da 500,000 ga ma'aikatan wajen na toshiyar baki, sannan aka bata shi ta taho. Dan duk da ba su san meye a ciki ba, jikinsu ya ba su cewar ba abu ne da hukuma za ta yarda da shi ba. Tunda ko daga can ƙasar da aka kawo shi, cikin sirri wani ma'aikacin jirgi ya fito da shi. Babu wanda ya san menene, kuma kuɗin da ta ba su ya toshe musu bakin tambaya. Sai a yanzu da ita ta buɗe sannan ta ga meye a ciki, ta kuma karanta komai dalla-dalla. Allura ce, allura ce da ruwanta a cikin wata 'yar ƙaramar kwalba, da sai da ta saka gilashinta ta iya karanto rubutun da ke jiki. Ruwan da ke ciki high dose ne na Ritalin, cocaine, Adderall da kuma wasu amphetamines alcohol hallucinogen opioids da ke tafiya kai tsaye zuwa cikin ƙwaƙwalwa su lalata wasu ɓangare na cikinta ta yadda hankali zai gushe. Bayan haka ta gama tsara komai, ita kaɗai ba tare da taimakon kowa ba. Ta sa an kama mata hayar wani gida a can Na'ibawa inda za ta kira Awalin can. Sannan ta samu wasu inyamurai guda biyu da za su taimaka mata, tunda har da kuɗi da komai ba matsala ba ne a wajenta. Idan komai ya kammala kuma, ita da Sadiq za su je har gidan nasu su ɗebo duk wani abu da yake takama da shi a kanta. Sannan su goge duk wani abu da zai iya ba jami'an tsaro wani bayani a kanta, tunda ta san dole al'amarin zai haɗa da hukuma idan har Awalin ya kwana 2 baya gidansa. To amma idan har ta gama wannan tsarin, me zai sa kuma yanzu ta nemi Awali ta rasa? Leɓanta ya cije ta gefe guda, ganin kiran ya sake tafiya kuma ya katse. Ƙarya ne a ce Awali ya iya gano cewar tana yin shiri a kansa. Mataimakinta ne ta sani, amma bata ba shi damar da zai iya wannan tunanin ba. Zuciyar shi da ta ruɗe shi ta ja shi wajen tunanin bijire mata, bata isa ta haska masa wani abu a kanta ba. Hannunta ya lalubo lambar Sadiq a cikin wayar, wanda bugu ɗaya a na biyu ya ɗauka. "Kana ina?" Daga cikin wayar Sadiq ya ce, "Ina ‘'Yan Kaba Hajiya." "Yaushe rabanka da gidan Awalu?" "Ai Hajiya, ta ranar da kika ce kan na koma idan ba shi ya kira ni ba, to shi ma kuma bai kira ni ba, shi yasa kawai na shiga harkata." Ta sauke wata ‘yar ƙarama ajiyar zuciya. "Ka tafi gidan yanzu Sadiq, ka gano min me yake faruwa. Yana nan ko baya nan?" Sadiq ne ya gyaɗa kansa. "Shi na Hajiya, amma ni ma ina son in tuna miki cewa lokaci fa yana ƙara tafiya. Na kuma ji shiru. Gashi ni ina son haɗa kayana in bar ƙasar nan. Kin sani Hajiya." Kilishi ta gyaɗa kanta kusan sau biyu a lokaci guda. "Kar ka damu Sadiq. Ina tunanin daga yanzu zuwa jibi ma mun kammala komai sai na sallame ka. Kai dai kawai yanzu ka je ka nemo min Awalin. Da mun same shi shikenan, rabin matsalar mu ta warke mu ma." Sadiq ya ɗan yi shiru kafin ya gyaɗa kansa, ya ce, "Shikenan, normal Hajiya, sai kin ji ni." Yana faɗin haka ya kashe wayar gaba ɗaya. Kilishi ta sauke ta waya daga kunne, ta sake yin wata ajiyar zuciyar. Fata take da dukkanin abin da ke cikin ruhinta na ta samu Awala a yanzu. Dan ta ga alamun komai na shirin ya tsaya mata ne idan har ta rasa mafita a wannan al'amarin. Shi yasa a ɗazu bayan ta fita zuwa airport ta dawo, bayan ta tabbatar maganin na yana hannunta, zuciyarta ta lissafa mata cewa ta fara rage sauran abubuwan da ke gabanta kawai. Da haka a karo na biyu kafafunta suka sake kai ta zuwa ɓangaren su Ma'aruf. Su Samira na can na ta shirye-shirye a cikin gida. Da haka ta tabbata babu wanda zai neme ta har ta gama abin da ya kai ta. Tana tuna yadda idanun Amina suka yi a lokaci guda bayan ta buɗe ƙofar ta ci karo da ita. Yarinya ta riga ta gama tsorata da ita ta sani. Shi yasa ba ta da wata fargaba a kanta yanzu. Ta san za ta yi duk abin da ta sa ta don ta tsira da lafiyarta da kuma iyayenta da ‘yan uwanta. Abu biyu kawai ya rage mata a yanzu. Abu biyu kawai.
Idan har ta yi mata aikin Hamida, sai kuma ta kwanta mata da Ma'aruf nan gaba kaɗan lokacin da za ta gama da Baffa. Da an yi hakan, ita ta san ta yadda za ta yi ta raba aurenta da Ma'aruf ɗin kafin tafiyarta. Don babu ta yadda za a yi ta tafi ta barta a cikin rayuwarsa. Ta haska shi da ita ne kawai don cika nata burin ba don nasa ba. Ita kaɗai take so Ma'aruf ya zama yana tunawa da ita a koyaushe. Ita kaɗai take so ya dawoma yana danganawa da duk wani abin taimako da kuma jin daɗi na rayuwarsa. Wannan shine maganin da zaki wa Hamida amfani da shi. Gashi nan kamar kwalli yake. Ki tabbatar kin sa mata shi a idanunta kullum. Abin da kawai nake so daga ke kenan. Idan har na ga tasirinsa a cikin kwanakin da suke lissafe, a cikin waɗannan kwanakin iyayenki za su mallaki sabon gida, Amina. Abin da ta gaya mata kenan bayan ta miƙa mata garin da yake baƙi a cikin wani haɗaɗɗen kwanso kamar na kwalli. Kuma a idanunta ta lura da cewar kamar yarinyar ta canza, amma sai zuciyarta ta kasa danganta hakan da komai sai na canjin waje da kuma jin daɗin da take ciki saɓanin gidan iyayenta. Ta wullar da abin da tunaninta yake son ya fara, don ko kwanaki Aminan da kanta ta kai mata sace ɗin magungunan hana ɗaukar cikin da ta bata da bayanin cewar ya ƙare. Da ta san shi ma babu makawa za ta shanye shi ne gaba ɗaya. Da haka bata ce komai ba bayan zancen maganin Hamidan har ta baro wajen. Da ta dawo tana lissafin yadda abubuwa ke fara gara mata, yadda komai ke ƙara tafiya cikin tsarinta da kuma hangenta. Abin da bata sani ba shine tsarinta da damar da take gani kuma take takama da ita sun kawo ta gaba da za ta kai ƙarshen kowannensu. Ta gama rufe maganin da ta buɗe a cikin kwalinsa, sannan ta miƙe ta mayar da shi cikin kayanta. Ɓangaren nasu ba kowa, don su Samira gaba ɗaya sun tattara sun koma ɓangaren Hajiya Maimuna, inda suke shirin tarbar Abdurrahim a can. Tana jin Sarayya na waya da Amina tana gaya mata cewa da ta gama nata aikin za ta shigo ita ma. Wani abu da ya daɗa tabbatar mata da cewar ba ta da wata matsala da yarinyar nan, za ta yi duk abin da ta ce hankali kwance. Ta mayar da murfin wardrobe ɗin da ta buɗe a lokaci guda da wayarta ta ɗauki ƙara. Sanin kowa ya sa ta dawo da sauri, kuma sunan Sadiq da ya haska akan fuskar wayar ya sa ta ɗauka ba ɓata lokaci. Kamar yadda babu wani ɓata lokaci muryarsa ta kwararo cikin kunnenta. Hajiya, akwai matsala fa. Motocin 'yan sanda ne na gani ga sunan zagaye da gidan. Na tsaya daga gefe, ba zan iya ƙarasa ba. Muryar Sadiq ɗin ta faɗi kalaman da a lokaci guda suka dako zuciyar Hajiya Kilishi da wani irin tasirin da tunda take a rayuwarta bata taɓa jinsa ba. Abin da bata sani ba shine wani abu da zai zama sanadin tarwatsewar zuciyar ta gaba ɗaya yana dab da taka ƙasar Najeriya a lokacin. Ta kawo min maganin, amma. Murya Amina ta faɗa kai tsaye daga cikin kicin ɗin, tana kallon tukunyar tuwon da ta tara ruwa a cikin sink ɗin da ke gabanta. Ta ce yana aiki ne a lokaci ƙanƙani. Ta ce ba zai ɗauki lokaci ba, komai zai fara. Don haka za ta saka ido ta gani. Idan har komai ya tafi daidai, alƙawarinta ba zai canza daga yadda ta faɗa ba a farko. Amma da ke zaune a tsakar falonta ta yi murmushi mai faɗi kafin ta ce, karki damu Amina, ki kwantar da hankalinki, komai ya riga ya fara ai. Dama ita kaɗai muke jira. Mami! Sabon sunan da Hamida ta raɗa Amina ya ratso ta hanyar kicin ɗin. Shigowar ta kenan ɓangaren bayan ta gama aikin tuwonta, ta kuma gama waya da Amma. Waya da ta sa ta farin ciki a lokaci guda, ta kore dukkan wata fargaba da kuma damuwa da Kilishi ta saka a ranta bayan ta bata maganin nan. Zuciyarta ta wanku tas da tsarin da Amma ta fitar musu, tsarin da babu ko shakka, duk wayo da kuma hange irin na Kilishi bai isa ya tsallake dabarar tasu ba. Dan kamar yadda Amman ta faɗa ne. Na gaya miki takunta za mu bi Amina, da kifi ake kama kifi, kamun da baya ganewa har sai ya ji shi a cikin komar masunci. Idan kika bi irin takun da nake bi, to ki riga kin gama tsallake tunaninta har abada. Tun kwanaki na gaya miki cewa na fara shiri akan haka. Na gaya miki yarinya za ta makance a idanun Kilishi ne kawai, amma ba a zahiri ba. Don haka tsarin da na shi ne, akwai ɗan gidan Baffa Saliu, abokin mahaifinku na unguwar Sharaɗa. Kin gane shi? Kuma a lokacin ƙwaƙwalwarta bata sha wahala ba wajen hasko mata fuskar saurayin da Amma ke faɗi. Shi ne babba a gidan abokin mahaifinsu, kuma kwanan nan ya kammala karatunsa na likita, har ma ya samu aiki a asibitin Malam Aminu Kano. Don haka ta gyaɗa kanta da sauri tana gaya mata cewa na gane shi. Shi na sa aka kira min har cikin gidan na Amina, sati guda kenan da ya wuce. Kuma ya zo ya same ni da daddare har cikin falon gidan nan. Na yi mishi bayanin komai ta siga da zai fahimci cewar matsalar daga ina take, amma kuma ya fahimci dukkanin ƙudurina, kuma ya gaya min zai taimaka. Don haka yanzu duk bayan kwana 2 zai dinga rubuto takardar magunguna daga asibiti na yara da suke shaida ciwon ido. A hankali a hankali ana ƙara yin gaba, yana ƙara rubuta ciwon yana haɓaka. Maryam za ta dinga kawo miki takardu duk bayan wani lokaci, sai ki riƙa kai mata da ciwon yarinyar ta fara ciwon ido.
Rayuwar mace dabara ce, Amina. Kuma Kilishi shaida kawai take nema a yanzu, ba zahiri ba. Kilishi tana wani matakin da ba za ta saka ido akan al'amura ba yanzu. Saboda ko ba a faɗa ba, kin san binciken da suke yi akan ta yayi nisa. Don haka a yanzu kamar tana ƙoƙarin tattare abubuwa ne don ta yi ta gama ƙarasa manufarta kawai. Bayan haka kuma, idan kin lura al'adar ta ce ba ta bin diddigi, da ta fahimci abin da take so ya faru shi kenan, za ta gama da wannan babin. Na fahimci haka tun daga ranar da ta yi miki alƙawarin tafiyar su Aminu Indiya, a lokacin da aka kira ta da bayanin Ma'aruf yana asibiti kafin ma ta gan shi. Da haka ki kwantar da hankalinki, Amina, komai zai tafi daidai insha Allah. Kuma da wannan kalaman hankalin nata ya kwanta. Dan kamar yadda Amman ta ce ne, a yanzu hidimar da ke gaban Kilishin daban ce, ita kanta ta lura. Dan ko a yanzu ma ba ta gidan, dan ɗazu ta fita ba tare da kowa ya san inda ta tafi ba. Wani abu da ya ba kowa mamaki. Dan da wuya ne idan ana hidima irin wannan ta sa ƙafarta ta fita. Hatta ‘'yan uwan Hajiya Maimuna da suka zo, kowa sai da ya ta tambayar ta. Ana sa ran dawowarta da wuri, amma har yanzu. Wani abu da a wajen Amina ya mata daɗi sosai, dan a kullum tana son irin wannan tazara ta dinga faruwa a tsakanin Kilishi da kuma farin cikin ahalin gidan. Sai da ta kammala komai a ɓangarenta sannan ta taho cikin gidan. Inda a nan ta tarar da wasu daga cikin 'yan uwan Hajiya Maimuna sun iso, ana ta hidimar tare Abdulrahim ɗin da Ishak ya yi waya ce ga suna sun ɗauko shi suna hanya. Ba su yi waya da Ma'aruf batun ɗazu. Bai kira ta ba, ita ma kuma bata kira shi ba. Dan ta fahimci kwana biyu aiki yana yawan yi masa yawa. Shi yasa ba ta so ta zama sanadin katse shi a komai, kamar yadda Amma ta gaya mata ne. Kamata ya ta zama nutsuwar da zai riƙa hankoro a duk lokacin da hankalinsa ke juyowa zuwa gida. Da haka ko a yanzu ma da aka ce sun taho, bata kira shi ba ko kaɗan. Aiki suke ta yi, na ƙoƙarin haɗa miyar taushen da aka manta da ita kwata-kwata. An yi masar tun rana, amma sauran sha'anin su Samira ya mantar da su miyar. Sai yanzu ne aka haɗu gaba ɗaya ake ƙoƙarin gamawa kafin ƙarasowar tasu. Mami! Hamida ta sake kira sanda ta ƙaraso gabanta da gudu. Amina ta jiyo daga yankan alayyahun da suke ita da Munaya. Sa'an ta Sale sun ce don Allah in tambaye ki su canza min kaya? Ta faɗi murya tana fitowa kamar haki, alamun ta daɗe tana neman nata cikin mutane. Kaya, Hamida, a ina suka samu wasu kayan? Su suka ɗinka a school ɗinsu, ta faɗi da sauri tana katse ta. Kuma kafin ta magana Munaya ta ce, wannan shirman nasu za su saka miki, Hamida? Wannan karkatacciyar rigar da suka ɗinka? Tana faɗin haka Amina ta gane kayan da take nufi. Da ita ma har wajenta suka shigo suka nuna mata da murnar su. Rigar bata kyau ba sam. Wallahi Anti Munaya tana da kyau. Pink ce fa. Hamida, ki bari idan daɗin ke zo sai ki tambaye shi, kin ji? Zai fi so ki fara tambayarsa tukunna. Amina ta mata wayo. Ta tsaya kamar bata yadda ba, sai kuma ta gyaɗa kanta sannan ta juya da gudu. Har yanzu ina mamaki da aka ce wai yarinyar nan tana da cutar rashin son mutane da yawa. Gashi na yanzu ta gane kowa a gidan nan kuma ta saki jikinta? Munaya ta faɗi tana kallon ta cikin hayaniyar sauran mutanen da ke shige da fice a kicin ɗin. Sai kawai Amina ta yi murmushi ta ce ba ta son tarbi da ita ne kawai, kin san ɗa da uwa. Munaya ta taɓe ɗan ƙaramin bakinta tana gyara zaman gilas ɗin idanta. Kafin ta ce ba fa wani kula take yi da ita ba, ba zuwa muke yi ba, amma mun sani. At first ma ba hannun 'yar aiki yayin ya samo ta ba, sai gashi kuma sun dawo da ita da kansu. Sannan ko ita yarinyar ba kya ji tana neman su. Haka ne, Amina ta faɗi a hankali, idanunta na hasko mata hoton wannan layar da kuma fuskar matar da aka aiko ta kanas har cikin gidanta. Har yanzu ba su sake cewa komai ba, ba su sake yin wani abu ba. Ba ta sani ba ko haƙura suka yi ko kuma suna shirya wani sabon shirin ne. Za ta so idan har ma ba su haƙuran ba su ci gaba da ɗaga musu ƙafa har zuwa lokacin da abubuwan da ke gabanta a yanzu za su yi sauƙi. Don haka gudun kar Munaya ta ci gaba da magana, ya sa ta tsokane ta da cewar ina fatan dai ki ajiye wa ya Ishak nasa special abincin. Kuma murmushin da Munaya ta yi ya sa ba shiri ta taya ta ita ma. Da misalin ƙarfe 9 daidai na daren, motoci guda biyu na Ishak da kuma Ma'aruf suka shigo gidan. A lokacin sun kammala komai, jiran bakon kawai ake. Bakon da sai a yau Amina ta fahimci irin kewarsa da al'ummar gidan suka daɗe suna yi baki ɗaya. A da yadda kowa ke harkokinsa ba a zancensa sai jefi-jefi, sai ta ga kamar ba su saba da shi ba ne ko makamancin haka. Amma yanzu ko zuwan wasu daga cikin 'yan uwan Hajiya Maimuna kaɗai ya tabbatar mata da matsayinsa a zuciyarsu. Tana kicin ita da wasu 'ya'yan Hajiya Maimuna, sanda suka shigo gaba ɗayansu bayan sun baro ɓangaren Baffa, yayin da a nan suka fara danganawa da shi. Ta ji yadda falon Hajiya Maimuna ya ruɗe da hayaniyar murna kala-kala, wadda bata ko gane me ake cewa ba. Hannunta riƙe da farantin da aka jera kofunan lemo suka fito tare da sauran. Kuma a lokaci guda idanunta suka lalubo Abdurrahim ɗin. Fari ne, fari sosai, duk da bai kai Jamal ɗin da take ganin hotonsa a wajen Ma'aruf ba, sannan yana kama da Ma'aruf ɗin sosai.
Yanayin idanunsa da sumar gashin kansa da shi ma ya tara. Sai murmushi yake yi, ya zauna kusa da Hajiya Maimuna da ke kan kujera, yayin da kowa ya yanyame shi da saƙon gaisuwarsa. Ma'aruf na tsaye daga bayansu riƙe da Hamida, wadda ta maƙalƙale shi. Idan ta ya kai kansu, sanda Hamidan ke lalubo kunnensa tana raɗa masa wani abu da ta san ba zai wuce zancen rigar ba. A idanunsa kaɗai ta fahimci tarin gajiya da ba sai ya faɗa mata ba. Sai kawai ta yi masa murmushi ta ƙaraso cikin falon suka gaisa da Abdurrahim. Bata ji muryarsa sosai ba, amma ta ji kamar ya amsa da lafiya a hankali. Kuma da yake bai santa ba, shikenan abin da ta ce. Sannan ta juya kicin ɗin da niyyar ɗauko wayarta. A lokacin Hamida ta taho da gudu zuwa gabanta. Mahami, Dadi ya ce in je a saka min kayan, kuma ya ce don Allah shi ma ki zo ki canza masa kayan. Hannunta ta sa ta rufe mata baki, dan da ƙarfi take magana. Sannan ta juyo tana kallon Ma'aruf ɗin da ya juya yana yi wa Ishak da ya shigo a lokacin magana. Ta ya zai gaya yarinya wannan magana? Hamida bata jira ta ji me za ta ce ba. Ta fita daga hannayenta ta nufi wajen su Sahala da saƙonta tana murna. A lokacin ne kuma ta ji muryarsa yana tambayar Saraya da ta zo wucewa. Ina mami? Tambayar ta fito daidai lokacin da wani al'amari ya faru daga can falon Baffa, inda yake zaune a gaban talabijin ɗin da ke gabansa yana kallon labaran NTA na ƙarfe 9 dare. A hannunsa guda, robar rob ce da yake shafa a ƙafarsa ta hagu. Zuciyarsa cike take da tsananin murna dawowa Abdurrahim. A kowane dare da kuma wayewar garin Allah, fatansa baya wuce ganin iyalansa sun haɗu waje guda. A koda yaushe yana daga cikin addu'arsa cewa Allah kai ya ɗauki rayuwarsa ba tare da ya ga haɗuwar iyalansa waje guda ba. Duk da cewa ya san akwai wani gibi da har abada ba zai taɓa cike a zuciyarsa da ma na sauran al'ummar gidan ba. Wato Jamal. Wayarsa ta yi ƙara daga kan kujerar da yake jingine a bayansa. Ya miƙa hannunsa ta gefe ya ɗauka. Sabuwar lamba ce, bai santa ba, don haka ya ɗauka ya saka a spika. Muryar wani dattijo ke fitowa daga cikin wayar a lokaci guda. Barka da dare yallaɓai. Ina magana da Alhaji Muhammad Mansur Bakori? Barka mu dai. Eh, ni ne Mansur. Ya faɗi yana ajiye robar rob ɗin da ke hannunsa. Kuma kalaman da suka biyo, kalamai ne da babu shiri suka tsaye da duk wani tunani a cikin kan Baffa. Ranka ya daɗe, sunana DPO Umar Nasir. Matarka Hajiya Kilishi tana nan tare da ni. Turƙa shi. Kai jama'a. Lamura fa sun yo jimirɗa, in ji Ala mai waƙa. Al'amura sun ci kurkuɗe ko ta ina. A can gefen, Auwalu na hannun Loan Shark masu bin shi bashi. A ɗaya ɓangaren, Abdurrahim ya dawo, kuma marubuciyar nan tana ta cewa sirrin Kilishi na nan zai shigo cikin ƙasar. Anya ba Abdurrahim ɗin ba ne? Can gefe ɗaya kuma, filan ɗin Amma yana tafiya daidai inda likita zai riƙa kawo takarda daga asibiti. To me ɗungurugum, Kilishi na hannun 'yan sanda. Shin, da wani dalili? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.